Yaushe aka fara samun irin wannan tawili da karkacewa daga hanya ta daidai? Shine lokacin da aka fara samun al'umma ta fara rarrabuwa gida-gida, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daman ya tabbatar mana cewa lallai wannan al'umma za ta rarrabu har kashi 73, dukkansu sun cancanci shiga wuta sai dai ƙungiya guda ɗaya. Suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce ce ya Rasulullah? Ya ce su ne waɗanda suke kan irin abin da nake kansa ni da sahabbaina. Saboda haka wannan al'umma ta rarrabu. To samun inhirafi, karkacewa daga asalin tafsirin Alƙur'ani wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗora sahabbansa a kai, an fara samun sa ne daga lokacin da al'umma ta fara rarrabuwa. Farkon ƙungiya da ta fara ɓallewa daga al'ummar musulmi su ne ƙungiyar Khawarijawa. Wannan ƙungiya ta Khawarijawa, waɗanda suke mutane ne masu guluwi a cikin addini, waɗanda suka yi riko, suke da'awar riko da Alƙur'ani zalla, suka zama ba ruwansu da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ruwansu da malamai, wato cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai. Suka yi watsi da tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, suka riƙe Alƙur'ani zalla da iya fahimtar su kaɗai. Suka zo suka rinka fassara Alƙur'ani, suna fassara shi ba bisa tawilinsa ba, wato tafsirinsa da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da shi. Suka rinka ɗaukan ayoyin da aka saukar da su akan kafirai, suka rinka ɗora su akan musulmai masu sallah. Ƙarshe har suka halasta jinanansu, suka rinka kashe su, kamar yadda duk wanda ya bibiyi wato tarihin firak, wato ƙungiyoyi da suka bayyana, zai san yadda Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya yaƙe su. Sayyidina Ali radiyallahu anhu duka alamomin sun bayyana gare shi, amma bai fara yaƙan su ba har sai da suka fara zubar da jini, suka kashe sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi bin Khabbab radiyallahu anhu, da shi da matarsa, suka fasa cikinta. Tana da ciki, suka fasa cikinta. Sa'annan suka je suka yi ta'addanci, suka kore dabbobin mutane. A nan ne sahabin manzon Allah, khalifa Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu yace lallai waɗannan su ne mutanen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi alamomin su. Kuma abin mamaki, wannan ƙungiya ta Khawarijawa kusan ita ce kaɗai, ko kuma in ce ita ce ƙungiyar da hadisai bayyanannu ingantattu suka fi yawa a kanta, kamar yadda al-Imam Ahmad bin Hanbal yake bayanin cewa an samu hadisai ta fiskoki kusan 10 waɗanda suka zo suna bayanin siffofin waɗannan mutane. To a sani, daga cikin manya daga cikin aƙidun wannan ƙungiya shine riko da Alƙur'ani zalla, da watsi da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da watsi da fahimtar malamai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa lokacin da Abdullahi dan Abbas radiyallahu an ya je yin munazara da su, yake tambayan cewa a cikin ku gaba ɗaya babu sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ɗaya. Saboda haka mutane ne waɗanda suke da gururi, suka ruɗu da tunaninsu da hankalinsu, suka yi watsi da tafarkin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To su ne suka fara taharifi da tawili na ƙungiyanci wato a cikin wannan al'umma ɗin. Suka riƙi ayar hakimiyya, wato suka nuna cewa gaba ɗaya madarul islami alal hakimiyya, ma'ana musulunci kawai gaba ɗaya shine hakimiyya. Suka riƙe wannan ayar nan da makamancinta, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Suka riƙe ta, suka rinka kafirta al'ummar musulmi, suna halasta jinanansu. Ko wannan zamani da muke ciki, kowa ya ga tasirin irin waɗannan, wato tasirin wannan ƙungiya. Mun ga waɗanda suka ɗauki makami suka rinka kashe musulmai, mun ga kuma waɗanda yanzu suke ta surutu da hayaniya, waɗanda suka yi watsi da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce su kawai za su yi addini wai da Qur'ani zalla. Alhali babu wannan a cikin musulunci, babu wannan ka ce kawai Qur'ani zalla za ka riƙe, babu shi A cikin musuluncin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi. Saboda haka waɗannan su ne farkon waɗanda suka fara karkacewa, suka fara yin tawili wanda ya kauce hanya. Sa'an nan bayan su kuma sai aka samu Shi'a, waɗanda suke da'awan nuna soyayya ga Sayyidina Ali radiyallahu an, wanda ƙarshe suka yi guluwi a kansa, har aka samu waɗanda suka allantar da shi a cikinsu. To haka barnansu da bid'ansu ya rinka hauhawa har sai da ya kai ƙololuwa na zindiƙanci. Daman asali rafibanci addini ne wanda asalinsa daga zanadika, zindiƙai ne, saboda asalin wanda ya kafa shi wani zindiki ne wanda ake kira da Abdullahi ɗan Saba'i. Asalinsa ba Yahude ne, munafiki, ya zo ya ce ya musulunta, alhali ƙarya yake, ya ɓoye yahudancinsa a cikin zuciya da manufar rusa addinin musulunci. To waɗannan mutane sun taka rawar gani wajen ɓarna a cikin wannan addini na musulunci, sun yi munanan tawili wa ayoyin Alƙur'ani. Don haka su ma su ne wato suna daga cikin tushe na irin wannan wato tawili da inhirafi da karkacewa daga tafarkin tafsiri wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbansa. Bayan su aka samu wato Mu'tazilawa, su ma suka zo, waɗanda suka wato ginu akan tsarkake hankali. Mu'tazilawa asalinsu, in kai koma tarihin malamansu, za ka samu almajiran 'yan falsafa ne, almajiran 'yan falsafa ne, 'yan falsafa waɗanda suke tsarkake addini. Yawwa, za ka iya cewa su a wurinsu wato addini a wurinsu kawai shine hankali, hankali amma irin nasu, wanda shine son zuciya da ra'ayoyi wanda yake shiyanci abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato ba ilimi, ba hankali ne na fiɗira ba, don hankali na fiɗira baya cin karo da littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka waɗannan mutane sun yi ɓarna mai girma wajen taharifi, wato canza ma'anonin Alƙur'ani da tawili. Dukkan abin da ya saba ma aƙidarsu a cikin Alƙur'ani sai sun canza. Daman shi Alƙur'ani ya zama ƙarfen ƙafa ne ga su waɗannan ƙungiyoyi na 'yan bidi'a, saboda duk mutumin da zai yi da'awar shi musulmi ne bai isa ya jefar da Alƙur'ani ba. Don haka asali ba Alƙur'anin suke so su bi ba, son zuciyarsu suke so su bi. To amma kuma ba su isa su jefar da Alƙur'anin ba, Alƙur'anin ya zama musu ƙarfen ƙafa. Wannan yasa sai suka ce, to shikenan, bari mu yi amfani da mu ƙirƙiri waɗansu ƙa'idoji na Larabci, mu yi amfani da su wajen canza ma'anonin Alƙur'ani, har sai mun lankwasa Alƙur'anin, mun tankwara shi, ya zo ya bi son zuciyarmu. Shi yasa in ka koma wato ɓangaren irin juhudi, wato ƙoƙari da rawa da Mu'tazilawa suka taka a ɓangaren lugha Arabiyya, a ɓangaren Larabci, za ka ga sun taka rawar gani a wannan fanni na yaren Larabci. Suka shigar da waɗansu ƙa'idoji waɗanda suke ƙirƙirarru, waɗanda asalin Larabawan farko tun zamanin jahiliya da sadrul Islam duk ban san irin waɗannan ƙa'idoji ba. Suka shiga ɓangaren ilimin balaga, kusan za ka samu duk juhudinsu ne suka shigar da abubuwa na suka ka'ada, suka yi taka'idi, suka kafa ka'idoji na abin da ya shafi isti'ara da majaz da waye da sauransu, don wannan ɗin ya zama musu matsiya, ya zama musu abin hawa don su isa zuwa ga tawili da taharifin Alkur'ani. Don haka Mu'tazila sun yi barna mai yawa. Hakan nan kuma daga bayansu aka samu 'yan Jahamiya, waɗanda kuma suka zo su kan ma suka fi su sharri, suka fi su sharri, don saboda waɗannan kwata-kwata su manufansu shine rushe addinin musulunci gaba ɗaya. Ɗan Jahamiya waɗanda suka yi inkarin haƙiƙanin wato samuwar Allah maɗaukakin sarki, suka nuna cewa Allah maɗaukakin sarki baya sama, Allah baya ƙasa, Allah baya ko'ina, Allah baya ciki, Allah baya waje. Suka kore uluyin Allah da ɗaukakansa a saman al'arshi don su isa zuwa ga kore haƙiƙanin Samuwar Allah maɗaukakin sarki. Sa'an nan zo kore maganar Allah maɗaukakin sarki don su yi me? Don su yi ibtalu shara'i, don saboda Allah maɗaukakin sarki ya shar'anta addininsa ne da maganarsa, da Alƙur'ani. To haka su ma suka yi ta tawili, suka ƙirƙiri abin da suke kira batsini da zahiri, wanda wannan akwai shi a wajen sufaye, akwai shi a wajen wato Rafida, 'yan Shi'a. Suka ƙirƙiri, suka raba cewa Alƙur'ani yana da zahiri, yana da batsini. Suka yi amfani da wannan batsinin wajen taharifin Alƙur'ani gaba ɗaya. To hakan nan ƙungiyoyin da suka zo bayan su, musamman in ka dawo kan Asha'ira, waɗanda za ka iya cewa su kuma almajirai ne na madarasan makarantar Mu'tazilawa, su ma suka zo suka bi bayansu, suka yi ta tawilin dukkanin nassoshin Alƙur'ani, ayoyin Alƙur'ani waɗanda suka saba ma aƙidunsu. Duk wani abu na a na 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 da duk wata aya da take cikin Alƙur'ani, in dai ta saba ma aƙidarsu, to sai sun yi tawilinta. To hakan nan abin ya ci gaba da tafiya har aka zo kan wato khawarijawan zamani, wato su ne waɗanda suke kiran kansu da ƙur'aniyun, alhali sun fi kowa nisa da Alƙur'ani. Waɗannan mutane suna daga cikin waɗanda suka taka rawan gani wajen ɓarna da ɓata dalalar Alƙur'ani da taharifinsa. Hakan nan kuma akwai mu'tazilawan zamani, wato su ne ‘yan almadrasatul aqaliyyal haditha, su ne waɗanda suke girmama hankali bisa manhaji na mu'tazilawa, amma su kuma ‘yan zamani ne, suna nan zaka samu suna da irin nasu tawili tawilce tawilce tawile tawila. Zaka samu suna nan da hanyoyi daban-daban. Wasu suna girmama abin da ya shafi zamani, don haka duk abin da ya bayyana a zamani shikenan, idan sun ga wata aya wanda suke ganin cewa ai wannan ta saba ma Alkur'ani, sai su yi ƙoƙarin tahrifinta da tawilinta. Suna inkarin abubuwa na gaibi, abubuwa na gaibi da yawa suna inkari, suna tawilin ayoyi da suka zo da su, kamar abin da ya shafi mu'jizozi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauransu, kamar yadda la'alla za mu yi ishara zuwa ga misalai na irin waɗannan wato tawili da canza ma'anonin Alkur'ani da karkacewa daga asalin hanya madaidaiciya ta tafsirin Alkur'ani. To menene waɗanne sabuba ne suka janyo wannan hanya ta karkacewa daga hanyar tafsirin Alkur'ani? Daga ciki akwai ƙoƙarin yin tafsiri ta hanyar wato ko gina tafsirin Alƙur'ani akan wato waɗansu abubuwa, wasu tunani da mutum ya kasance yana kansu a baya, tunani da ra'ayoyi da aƙidu. Mutum yana nan akan aƙidunsa, daman aƙidu ne sabiƙa, suna nan ya yi itikadinsu, ya riƙe su. To idan ya zo tafsirin Alƙur'ani, to dole zai yi ƙoƙarin hamlin Alƙur'ani, ya yi ƙoƙarin fassara Alƙur'anin ta tabbatar da abin da yake kai na aƙida, ko kuma ta ƙarfafa, ko kuma dai alal aƙalli kada ta saba aƙidarsa. Daman ai wannan manhaji ne na 'yan bidi'a, ya ataqidun thumma yastadillun. Farko aƙidar suke fara kullacewa, itikadin suke fara yi, daga nan kuma sai su shiga lalume wajen neman dalilin da zai goyi bayan aƙidar tasu. To wannan yasa in suka zo tafsirin Alƙur'ani, sai su rinka fassara Alƙur'ani don ya dace da asalin abin da suke wato suke kai na son zuciya da munanan aƙidu waɗanda suka saba ma aƙidar Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sababi na biyu, akwai rashin bin hanya mai kyau wajen tafsirin Alƙur'ani, wanda la'alla zai za mu bayyana a gaba wajen bayanin masadirut tafsir, waɗanda hanyoyi dai waɗanda su ne masu kyau wajen tafsirin Alƙur'ani. Hakan nan sababi na uku kuma shine wato dogaro akan hankali, dogaro akan hankali a matsalolin aƙida da abubuwa na gaibi, musamman wannan mu'tazilawa tsofaffi da kuma mu'tazilawan zamani, almadrasal aqaliyya, wato sun fi Dogaro da wannan ko wannan sababi shi ya kai su ga wannan inhirafi, karkacewa daga kan hanyar tafsiri mafi dacewa ko wanda yake kan hanya madaidaiciya, saboda su daman sun gina addininsu ne akan me? Akan wato bin hankali. Yawa, wannan shine ka'idar su. Malaman su irin su Alqadi Abdul Jabbar da makamantansu sun riga da sun tabbatar cewa su addini a wurinsu shine gaba ɗaya akan hankali ne. Alƙur'ani da sunna, Alƙur'ani da sunna zai zo ne wai ya ƙarfafi hankali. Wannan ita ce ƙa'ida a wurinsu. To wannan yasa duk abin da ya saba ma hankalinsu, in na ce hankalinsu shine son zuciyansu, duk abin da ya saba ma son zuciyansu a cikin Alƙur'ani, to sai su yi tawilinsa, su yi taharifinsa. Daga cikin sabuba da suke janyo haka, wato sababi na huɗu kenan, akwai dogaro akan lugar Larabci, yaren Larabci kawai. Mutum ya ci a aini kawai na iya Larabci, don a kawai zan iya fassara Alƙur'ani. Ma'ana ya dogara akan Larabcin kaɗai, wato Larabcin zalla. To wannan lallai shi ma yana kaiwa zuwa ga inhirafi, karkacewa daga hanya madaidaici a tafsirin Alƙur'ani da kuma faɗawa cikin tawili, wato wanda yake mummuna. Don haka kamar yadda zai zo a gaba, lugar Larabci masdari ne na tafsiri, amma sai ka haɗa da sauran masadir ɗin da insha Allah ambaton su zai zo nan gaba. Sa'an nan sai sababi na ƙarshe, wato shine rashin komawa zuwa ga tafsirin salaf. As-salaf, in an ce salaf, su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai tabi'ai waɗanda suka bi su bisa kyautatawa, sai kuma waɗanda suka bi su, tabi'ut tabi'ina, da kyautata har zuwa kan a'imma irin su al-Imam Malik, al-Imam Shafi, Imam Ahmad bin Hanbal da sauran wato tabaka na waɗannan a'imma na ilimi da sunna da addini da fiqh. Waɗannan su ne salaf, waɗanda suka rayu a ƙarnoni guda uku, waɗanda su ne mafi falala kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Waɗannan mutane sun fi kowa fahimtar Alƙur'ani. Farko sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su da kai tsaye suka karɓi Alƙur'anin daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka karɓi lafazinsa tare da tafsirinsa, suka yi aiki da Alƙur'anin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gani a gabansa. Don haka sun fi kowa fahimtar Alƙur'ani. Sai almajiransu tabi'ai, waɗanda suka koya, wato suka koya daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai waɗanda suka biyo bayansu. Waɗannan ɗabaƙoƙi guda uku, ɗabaƙar sahabbai da ɗabaƙar tabi'ai da waɗanda suka bi tabi'ai, waɗannan su ne suka fi kowa sanin tafsirin Alƙur'ani, su suka fi kowa fahimtar Alƙur'ani. To duk wanda ya kauce ma hanyar su wajen fahimtar Alƙur'ani, to lallai dole zai fada cikin bata, zai fada ya rinka yin tawili na son zuciya, na ta'assubanci da wato kare kungiyancinsa. To menene mazahir na irin waɗannan wato tawili da inhirafi da aka samu a cikin tafsirin Alƙur'ani? Daga cikin alamomi da na haka shine akan iya samu a tafsiri kaga an zo an fassara abu, wato sorry, an fassara aya, an fassara ayan Alƙur'ani, an ba ta wani ma'ana, malamin tafsiri ya ba ta wani ma'ana, amma sai dai lafazin ayan baya nuni zuwa ga wannan ma'ana. Akwai misalai da aka ambata, la'alla ba sai na ambace su ba, tun da insha Allah ambaton misalan zai zo a gaba. Sa'an nan akwai kuma waɗanda suke zuwa da wato ma'ana su fassara Alƙur'ani bisa wata ma'ana wacce ma'anar gaba ɗayanta kuskure ce, kuma lafazin Alƙur'anin baya nuni akan haka, ko kamar yadda ake samu a cikin tafsirin sufaye da 'yan Shi'a da sauransu, waɗanda suke tafsiri na ishara da sauransu, wanda ake kiran tafsirin su tafsirul ishari. Akwai kuma wato nau'in da, ko kuma akwai yadda mai tafsiri zai zo ya tabbatar da ya fassara wata aya, imma ɓangaren tabbatarwa ko korewa, asalin ma'anar kuskure ne, Kuma ayar, lafazin ayan baya nuni akan wannan, amma sa'an nan kuma hatta zahirin ayan yana kore abin da ya tabbatar. Ko kamar yadda zaka ga Rafida, 'yan Shi'a, za su zo su ja aya, amma ja aya ta zargi, amma sai su ɗora ta sai ai Abubakar da Umar ake nufi. Wata aya kuma in ta yabo ne, sai zo ci ai Sayyidina Ali radiyallahu anhu ake nufi. Da sauran irin waɗannan suna nan da yawa. Daga ciki kuma akwai zaka samu malamai masu tafsiri sukan dogara kawai akan Larabci kadai, sai su zo ga kalma. Kalma tana da kalma ce wacce take mujmala, tana iya ɗaukan ma'anoni daban-daban. Kamar a ce lafazin al'umma, kamar da ya zo lafazin al'umma ya zo wurare daban-daban a cikin Alkur'ani, kuma ya zo da ma'anoni daban-daban. To amma sai mutum bai lura da siyaƙin, wato yadda wannan lafazin ya zo ba, sai ya ɗauki wata ma'ana ta daban, ɗaya daga cikin ma'anonin lafazin al'umma, sai ya ba ma wannan kalma ɗin, alhali a wannan siyaƙin ba wannan ma'anan take ɗauka ba. To wannan duk yana daga cikin mazahir na wannan inhirafi ɗin. Suna nan da yawa. Akwai misalai da dama na irin wannan tawili ɗin. Mun kawo misalai na tawilin Khawarijawa, mun kawo na tawilin Rafida, 'yan Shi'a, mun kawo na Mu'tazilawa, da kuma na sufaye, da kuma alittijahul aqali, ma'ana wannan madarasan masu bin hankali 'yan zamani, ko ka ce Mu'tazilawan zamani, waɗanda suke fassara Alƙur'ani bisa wato ra'ayoyinsu da son zuciyarsu. To suna nan misalan da yawa, la'alla saboda lokaci ba zai ba mu damar mu bi su ba, saboda lokacin ya kusan karewa. Zan cika da, ina ji, mabahasi na kusan ƙarshe, shine to ta yaya za mu cimma siyanatu tafsiri min al-inhirafati wa ta'wilat al-ta'ifiyya? Ta yaya za mu cimma wannan? Ta yaya za mu kawar da inhirafi a cikin tafsiri da kuma tawili na ƙungiyanci? To mun ambaci abubuwa kamar haka. Daga ciki, ya zama cewa mai tafsirin ya zama ahali ne ga yin tafsirin, mana malamin da zai yi tafsirin ya zama ya dace da yin tafsirin, shine ta hanyar a samu sharuɗan tafsiri sun cika gare shi. Akwai sharuɗa da malamai suke ambatawa. Akwai sharuɗa na shari'a, wato na hukuncin shari'a da yawo kansa. Mutum dole ne ya zama mai ingantaccen aƙida, mai kyakkyawan nufi, ya nisanci son zuciya, sa'annan kuma ya zama mai wara'u, mai taka tsamtsam, sa'annan ya zama mai kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u. Akwai kuma wato sharuɗa waɗanda suka shafi wato hatta hankali da tunaninsa, shine ya zama ya iya kafa hujja, yana da ƙarfin istidlali, yana da kuma fahimta mai kyau, yana iya fahimta mai kyau ga abubuwa ko maganganu da nassoshi. Sa'annan kuma yana zai iya yin tarjihi lokacin da aka samu ta'arud, wato abin da tawakkumin tunanin kamar akwai cin karo, to ya zama zai iya jam'i, zai iya haɗa ayoyin, ko kuma zai iya wato tarjihi idan wato jam'in ba zai yi ba. Sa'annan akwai kuma sharuɗa na ilimi wanda an ambace su, ya zama ya san yaren Larabci, ya san ilimin alƙur'ani, ya san sauran ilimin na shari'a, abin da ya shafi tauhidi da aƙida, abin da ya shafi fiqhu da ilimin hadisi da sauran ilimin na ilimin fiqhu da sauran ilimin muka wato na shari'a. Sa'annan kuma ya zamo ya fahimci waƙi'insa. Akwai abin da malamai suka kira fiqhul waqi', ya zama zai iya fassara nassi, yayi tanzilin sa, ya saukar da shi wato a zamanin da yake rayuwa a ciki da kuma wayewar da ake ciki na zamani da abin da ya shafi wato yanayin mujtama, wato al'umma da yake rayuwa a cikinta ko yake tafsiri a cikinta. Sa'an nan abu mai muhimmanci shine wato riko da kyakkyawar hanya ta tafsiri. Shine a nan ya ƙunshi wato bin Ko aiki da masadir tafsir. Farko malamai suna ambatawa shine fassara Alqur'ani da Alqur'ani, domin Alqur'ani a wani wajen Allah madaukin sarki ya ambaci abu a dunkule, wani waje kuma ya fayyace shi, yayi bayanin sa filla filla. To mutum ya zama yana da ilmami da wannan, ya san yadda zai yi tafsirin Alqur'ani da Alqur'ani. Na biyu sai tafsirin Alqur'ani da sunna, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda Allah ya saukar masa da bayanin Alqur'ani, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka wannan shine masdari na biyu na tafsirin Alqur'ani. Sai tafsirin, sai aqwalus sahaba, maganganu ko tafsiran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai maganganun tabi'ai, sai kuma yaren Larabci, yaren Larabci, asalin Larabci yawa. To sa'annan sai kuma sanin wato abin da malamai su kira dalalatul alfaz, wato abin da ya shafi idan lafazi ya zo mujmali, za a yi hamlinsa akan wato mubayyan ko mujaz alal mufassal, mutlaq alal muqayyad, al'am alal khas da sauransu. To a taƙaice sai kuma daga cikin abin da zai sa mutum ya nesanta tafsirinsa daga tawili da wato karkacewa daga hanya madaidaiciya shine wato mutum ya nisanci wato ittiba'ul mutashabih, wato bin mutashabihat, wanda kusan wannan yana daga cikin manya-manyan abubuwan da ya karkatar da wato waɗancan ƙungiyoyi na 'yan biɗa suka kauce daga hanya, saboda suna bin mutashabihul Qur'an wanda Allah madaukakin sarki ya tabbatar a cikin Alqur'ani. Sa'an nan abu na ƙarshe shine taka tsantsan wajen bibiyan littattafan tafsiri. Yana da kyau wato malami ahlus sunna ya zama yana da basira, ya zama yana da ilmami da sanin manahijul mufassirin, sanin wato hanyoyin yadda malaman tafsiri suke. Malamai sun yi rubuce-rubuce akan haka, an riga da an yi tasnifi, an sannafa ga irin littattafan Mu'tazilawa, ga littattafan Asha'ira na tafsiri, ga littattafan. To ya zama kana bi a hankali bayan ka san aƙida, to don saboda kada ka je ka ga wata an yi wata ibara ta Larabci mai ban sha'awa ta burge ka, ka ɗauka ka je ka gina tafsirinka a kai, alhali kuma an dukunkune mummunar aƙida a cikin wannan wato wannan magana. Don haka kada kawai dan misali kana sha'awar littafi ka je a ganan tafsiri, ganan tafsir, at-tafsirul kabir, Mafatihul Ghaib na Razi, Fakhruddin Razi, babban malami, ka je ka ce a ai ganan babban tafsiri, ka ce za ka saya, ka zo ka rinka karantawa. To za ka ɗebi datti da guba ka zuba a cikin tunaninka, a cikin kwakwalwarka. Littafin da malamai suka ce fihi kulli shay illa tafsir, komai a ciki na tarkace akwai a cikin wannan littafin, tafsiri ne babu. Amma sai ga mutum ya je ya kwaso tafsirin wannan Razi, ya je ya kwaso tafsirin waye Annasafi, ya je ya ɗauko tafsirin kaza. A'a, lallai mutum ya lazimci tafsiran malamai ahlus sunna, tafasir na ahlus sunna, wannan zai wadatar. Tun ɗazu an nuna min lokaci yayi, a nan zan takaita. Abin da muka faɗa daidai, Allah madaukakin sarki ya bamu lada akan sa, ya bamu ikon aiki da shi. Abin da muka yi kuskure, Allah madaukakin sarki ya mana afuwa, ya bamu ilimi a kansa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
جزاكم الله خيرا وأحسن الله عز وجل إليكم. الله مدعو.